Asarimul maslul ala shatimin rasul, zararren takobi ala shatimin rasul akan Lawan Triumph da yake taɓa martaban manzon Allah. Tauhidin ka ba zai maka amfani ba, tauhidin banza ne da wofi in ba girmama annabi. Tauhidi mai amfani shine tauhidin girmama annabi. Tauhidi mai amfani shine tauhidin son manzon Allah, ka so annabi a cikin tauhidinka, ka kadaita Allah, ka bauta masa. Amma tauhidin da babu annabi Muhammadu a cikinsa, babu girmama annabi, tauhidin wofi ne. Ya yi magana a wannan gurin, ya kafirta su Ibnu Arabi, ya yi rabon kaulasan yadda ya kamata. Ya ce fa qaulul qa'ili, faɗin mai faɗi, innar rabba, lallai Ubangiji, wal abda, da bawa, shay'un wahidun, abu ɗaya ne, laisa bainahuma farqun, mutum ya ce babu bambanci tsakanin Allah da bawa, kufurun sarihun. Ibnu Taymiyya ya ce faɗin haka kafirci ne. Mu ci gaba. Ya ce lasiya ma musamman iza da fi zalika kullu abdin makhluqin, musamman ma in a cikin faɗin sannan ya sanya dukkan wani bawa, cewa duk wani bawa halittacce ya ce ya shiga cikin faɗinsa cewa da Allah da bawa abu ɗaya ne, ya haɗa dukkan bayi a ƙarƙashin wannan. Ibnu Taymiyya ya ce kufurun sarihu, wannan kafirci ne a bayyane. Mu je gaba. Ya ce wa amma iza arada bizalika, amma in mutum yana nufi da haka, me ya hakan da yake, me yake nufi kenan? Yace innar rabba wal abda shay'un wahidun, da Allah da bawa abu ɗaya ne. Ibnu Taymiyya ya ce to idan mutum yana nufi da haka, ibadallahi almu'minina, yana nufin bayin Allah muminai, wa awliya'ahu, ko da in ya ce yana ya ce Allah da bawa abu ɗaya ne, yana nufin waliyai almuttaqina, masu tsoron Allah. Fa ha'ula'i, to waɗannan yuhibbuhum, Allah yana son su, wa yuhibbuna, suna son Allah, wa yuwafiqunahu fi ma yuhibbu, suna daidai, suna wato suna dacewa da Ubangiji cikin abin da yake so, wa yardahu, kuma ya yarda da shi, wa ya amuru bihi, ya kuma umarni da shi. Faqad radiya anhum, to waɗannan sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da Allah. Jamil, muna tare yan uwa, a ci gaba da bin mu a hankali. Sai ya ce walamma radu ma yarda, lokacin da suka yadda da abin da Allah ya yadda da shi, wa sakhitu ma yaskhatu, suka yi fushi da abin da Allah yake fushi da shi, kana alhaqqu yarda lillahum, sai Allah ya zamana yana yarda da yardan waɗannan bayin, wa yaghdabu li ghadabihim, Allah yana fushi da fushinsu. Idh zalika mutalazimun min ad-darafaini, saboda in ka lura da wannan abin duka ya lizimci ɓangare biyu. In mutum ya bawan Allah mumini yayi fushi, Allah sai yayi fushi. In waliyin Allah yayi ya so abu, sai Allah ya so. In Allah yayi fushi, waliyin Allah sai yayi fushi. In Allah ya so abu, sai waliyin Allah ya so. Mutalazimun min ad-darafaini. Ibnu Taymiyya sai ya ce, ku ji da kyau, masako ga karatu a ƙasa. Sai ya ce wala yuqalu fi afdali haula'i, to cikin a samu mafificin waɗannan bayan Allah waliyai muminai masu tsoro, a samu mafificinsu, to ba a faɗan a kansa a ce innar rabba wal abda shay'un wahidun, a ce da Allah da bawa abu ɗaya ne, laisa bainahuma farqun, a ce tsakaninsu babu bambanci. Ibnu Taymiyya ya ce ba a faɗin haka. To ku kalli guri mai jan makan nan. Ibnu Taymiyya sai ya ce lakin sai dai yuqalu, ana iya faɗin haka li afdalil khaliqi, wa annabi Muhammadu, ka ce da Allah da annabi Muhammadu abu ɗaya ne. Ya kai Triumph jaki maƙiyin annabi. Gashi ya ce lakin sai dai yuqalu, ana iya faɗan innar rabba wal abda shay'un wahidun, da Allah da bawa abu ɗaya ne. Ibnu Taymiyya ya ce yuqalu, gata a je a duba mun babu. Yuqalu li afdalil khalqi, za a iya gaya wa annabi da Allah da manzan Allah abu ɗaya ne. Mu wannan ba a ji namu tarifin ba yanzu. Eh, ba a ji namu tarifin ba yanzu. Wanda ake ji Ibnu Taymiyya ne ya rage muku. Kuma duk ka san wato kun san bawabi, Allah bai taba tsinannen bawa irin bawabi ba. Bai san abu ba za ka gaya masa, amma wai sai zo yana tawili, ai Ibnu Taymiyya yana nufin kaza. Kai kuma a lokaci ɗaya in ka zo ka ce masa Shehu Tijjani ga abin da yake nufi, sai ya karyata, sai ya ce a'a, Shehu Tijjani kaza yake nufi. Shi bai yadda ya baka dama kai maganar Shehu Tijjani ba, shi kuma yanzu yana son ya ka bashi dama ya fassara maka maganar Ibnu Taymiyya. Ƙarya ne. Ibnu Taymiyya ya ce a haska, a haska allo.
Lakin yuqalu li afdalil khalqi, ana iya gaya wa annabi da Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. Fadan bege ya ce Allah da annabi kun taɓa ji sun rabu? Allah ya ji kan fadan bege, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama qala ta'ala, to Ibnu Taymiyya zai ba da hujja, sai ya ce kai kar ku ce kan Lawan Triumph ya kafir, makiyin annabi Lawan Triumph ya kafirta shi akan mimbari. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka ya rasulullahi, kaga wanda suke maka mubaya'a, ayan nan ta cikin suratul Fath ko, inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, suna yi wa Allah mubaya'a ne yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah kanunsu. Ku ji shirman da yayi da sunan huɗu ba yau da ya zo karanta ayan ya ce innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, wanda suka yi maka mubaya'a sun yi wa Allah mubaya'a. Da ya zo wajen yadullahi fawqa aydihim sai yayi wahabiyanci da kalankeluwa sai ya shige, juyo da ni, sai ya wahabiyanci da kalankeluwa sai ya shige. Da ya zo wajen yadun layi fauka, duk wahabiyar duniya wanda ayar dole sai ta rikita shi. Suna da ka'ida su makiya annabi wahabiyawa, suna da ka'ida na cewa duk ayar da Allah ya jingina wa kansa za su abin da sifar da Allah ya jingina wa kansa ko abin da Allah ya jingina wa kansa ko da ba sifa ba ce za su jingina masa, domin hannu ba sifa ba ne, hannu idafa ne, wannan a'adha ne, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkaka gabarin gaɓoɓi. Da haka da ya zo shi makiyin annabi Lawan Triumph yana zuwa da ya ce yadullahi fawqa aydihim, sai ya ce mun yi imani Allah tabaraka ta'ala daga cikin sifofinsa Allah yana da hannu, sai dai hannunsa ba irin na mutane ba, laisa kamislihi shay'un. To mun ji hannunsa ba na mutane ba, fassara mana da Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannun sahabbai, kuma annabi ne ya gaisa da sahabbai. Fassara. In ka yi tawili a mazhaban ku ba tawili, saboda kun ce ba tawili, abin da Allah ya jingina wa kansa shi za ku jingina masa, haka kuka ce ai. To daga ka je ka fassara ka dawo cikin mu, kana yin tawili ka dawo cikin mu, sai dai ka batta a zahiri hannun Allah ne akan hannun sahabbai a mazhabanka. In kuma kai haka ka shiga aqidan hululi da ittihadi, arnancin da kake rabo mana ta koma kanka. Yadullahi fawqa aydihim, an ji wannan, koma da shi. In ji Ibn Taymiyya ya ce wa qala ta'ala, Ubangiji ya ƙara faɗa cikin suratul Nisa'i, man yudi'ir rasula faqad ada Allah, wanda ya bi annabi Muhammadu ai Allah ya bi. Allah ya ƙara cewa wallahu wa rasuluhu a haqqu an yurduhu, Allah da manzan Allah su suka fi cancanta ku gamsar da shi. A ji wani karatu a nan, Allah da manzan Allah su suka fi cancanta ku gamsar da shi, ba ku gamsar da su ba. Kun gane karatun da Ibn Taymiyyah yake faɗa nan? In ma baka gane ba gaba ma zai bayyana maka. Mu koma kan allo. Yawwa, mu koma kan allo. Suratul Tauba ko, wa qala, Ubangiji ya ƙara cewa cikin suratul Ahzabi ya ce innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke cutar da Allah suke cutar da manzo Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, Allah ya la'ance su a duniya da lahira. Sai ya ce wa amsalu dalika, da ayoyi makamantan wannan. Kun ga Ibnu Taymiyya me ya gaya mana a nan? Yace yuqalu li afdalil khalqi, za a iya cewa da Allah da annabi abu ɗaya ne. Muna tare? Dan karkace ba haka ba ne ma, sauko ƙasa. Ibnu Taymiyya sai ya ce wa amma sa'irul ibadi, amma sauran bayin Allah waɗanda ba annabi ba ko sahabi, kamar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, sayyidina Usmanu, sauran sahabban annabi da sauran waliyai, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, da sauran bayan Allah, da sauran gama garin yaku bayi irina, da kuma hatta irin makiya annabi irin Salawan Triumph, sa'irul ibadi kenan, sauran bayi. Sai ya ce fa inna Allaha khaliquhum wa malikuhum wa rabbuhum, Ubangiji shi ya halicce su, shi ne mamallakin su, shi ne ubangijin su, wa khaliqu qudratihim, Allah shi ya halicci kuduransu, wa af'alihim, ya halicci ayyukansu, thumma ma kana min af'alihim muwafiqan li muhabbatihi, abin da ya zamo a cikin aikin su yayi daidai da abin da Allah yake so, waridahu, da abin da Allah ya yarda da shi, kana muhibban li ahlihi, Allah sai ya so masu wannan aikin, mukriman lahum, Allah ya karrama su, wa ma kana min hama yaskhatuhu, abin da ya zama na Allah baya so daga cikin ayyukansu su waɗannan wanda ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa yakrahuhu, Allah ya zama da baya son wannan abin. Ibnu Taymiyya ya ce kana mubghidan li alihi, sai Allah ya zama da baya son masu aikata wannan abin. Sai ya ce muhinan lahum, Allah zai walakanta su. Muhallu shahid, kaga Ibnu Taymiyya ya bambance annabi da sauran bayi. Sai ya ce lakin yuqalu fi abdal khalqi, duk tawilin duniya da za ku je ku yi haka dai yake nufi.
Kuma ba ku sani ba da muka fito muku ba dan bayi ko kai waye da kai saka canza wannan magana. Wannan ita ce yaƙini gaskiya. Abu liman ko a canza masallaci, ka lailayo arnanci da kafarci ka wurgo mana, yayi bonsin ya koma kan Ibnu Taymiyya, duk ya bindige ku kai da shi.